To da kafin nan ma, wato da aka yi ma Shehu Tijjani wannan auren, ita Shehu Tijjani ya shiga ɗaki. Da ya shiga ɗaki, ita amarya ga ango ya zo, ga kuma amarya. Ba sai Shehu Tijjani kawai, Shehu Tijjani, sai amarya ta ga Shehu Tijjani kawai ya sa ɗan shimfiɗa, kawai ya fara sallah. Shehu Tijjani fa da ya fara sallah, tun da ya shiga ɗakin nan bai gama sallah ba sai da ladan ya ce as-salatu khairun minan nawm. Amarya ta yi haƙuri. Washe gari Shehu ya shigo ɗaki, amarya tana jira, tana jira ta ga cewa a zo a yi angwanci. Sallah bai gama ba sai da ladan ya sake cewa as-salatu khairun minan nawm. Washe gari ma haka, Shehu Tijjani zai tada sallah, sai matan ta ce, "Malam, ni fa ba sallah ya kawo ni ba fa, ni za ka zo ka gaya ma sallah? Aure ko muka zai yi, aure ko muka yi da kai, saboda haka aure kawai za mu yi." Shehu Tijjani ya ce, "To ni ibada ne gabana, ba mata ne gabana ba." Ta ce, "Wallahi yau baka isa ba." Shehu Tijjani ya ce, "To ki yi haƙuri sai gobe." Ta haƙura. Washe gari kawai Shehu Tijjani ya rubuta takarda ya ce, "Inni ɗallaqtuki lillahi, na sake ki don Allah." Ahmadu li'anna Ahmad Tijani yuridu ibada, al-hurratu tuhibbu al-wisada wa Ahmad Tijani yuridu al-ibada. Ita ya matashi take so, kinaya ne na kwanciya. Shi ko Shehu Tijani ibada yake so. Ya shattana bai da zalika, don haka na sake ki don Allah. Shehu Tijani suke ta kawai kulle gida, kawai ya shiga duniya. Bai je wani gari ba sai garin da ake kira Zabal Zaitun. A nan da ya shiga Zabal Zaitun, sai ya haɗu da waliyin wannan zamanin. Shi waliyin ba wanda ya kai shi sanin tajwidi na Qur'ani. Shehu Tijjani ya gyara Qur'ani shi, ya tajwidi. Sai wannan waliyin ya ce ma Shehu Tijjani, "Ka zauna, zan rina ka." Shehu Tijjani ya ce a'a. Shekara ɗaya, ya ce a'a. Wata ɗaya, ya ce a'a. Rana ɗaya, ya ce a'a. Awa ɗaya, ya ce. Ya ce, "Kai, ba ni sakan ɗaya zan rina ka." Sai ce, "Ai ni mai rina ne sai dai manzon Allah. Ka dai mu addu'a kawai, ni zan yi gaba." Shi annabi kawai yake so ya haɗu da shi, annabi ya ba shi ɗariƙan shi kawai. Shehu Tijjani sai shiga, ya rabu da wannan waliyin da ya zauna gurin shi shekara ɗaya. Daga nan Shehu Tijjani bai wuce kowane gari ba sai garin da ake kira Tilmisana. Da ya je Tilmisana, ya zauna a garin shekara guda. Duk malaman da ake kira malami mutafannini sai da ya zama almajirin Shehu Tijjani duka. Shehu Tijjani da ya ga malaman za su tare shi ma dan Tilmisana shekara ɗaya ya yi, ai sai ya gudu. Shehu Tijjani ya bar garin. Daga nan Tilmisana Shehu Tijjani ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, sai wani gari ya nufa. Yana nan a cikin tafiyan shi sai dare ya yi, aka yi ruwa, ruwa ya bugi Shehu Tijjani, aka yi sanyi. Sai Shehu na haka, ashe Shehu ya je ya fake a ƙofar gidan wani mutum a ƙasan tebur. Wannan mutumin ya fito irin ya haska, ba mance da komi ba. Sai zo ya ga ɗan samari yana makyarkyata, ashe Shehu Tijjani na makyarkyata, ruwa sanyi. Sai ɗauki Shehu Tijjani sai ya shigar da shi zaure, ya kunna mashi wuta. Shehu Tijjani ya sha ɗumi, hankalin shi ya dawo. Sai ya ce, "Kai ɗan samari?" Ya ce, "Na'am." "Waye sunanka?" Ya ce, "Sunana Tijjani." "Ina za?" Ya ce, "Ni ma ban san inda za ni ba." Sai ce, "Daga ina ka fito?" Ya ce, "Ban san inda na fito ba." Sai ce, "To baka san inda ka fito ba kuma baka san inda za ka ba?" Ya ce, "Ni ban san inda za ni ba. Inni zahibun ila rabbi sai hadini, ni kawai na nufi wurin Allah." Sai ce ma Shehu Tijjani, "To zauna a nan, zan baka ɗaki, zan baka komi ka huta." Sai ce, "Ina, tafiya na ya wuce nan." Sai Shehu Tijjani ya ce, "Waye sunanka?" Ya gaya ma Shehu Tijjani sunan shi. Sai Shehu Tijjani ya ɓoye sunan a memory ɗin shi. Ka san memory ɗin waliyai, wato in kana neman wato mai memory a al'umman annabi in banda Aba Huraira, To ba irin Imamu na Shafi'i.